Cuta tana da magani.
Ga magani a gonan yaro, amma bai sani ba.
Wannan shiri zai dinga zuwa muku a duk mako
akan kowace irin cuta tare da maganinta.
Wanda Dr. BK Al-Amin zai dinga gabatarwa.
Shugaban cibiyar LBK Herbal and Medicine Store.
Cuta da Magani zai dinga zuwa muku a duk mako.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da jibirin kallo, barkanku da jibirin sauraro. A wannan makon ma cikin yardar Allah mun sake ɗana tarko, tarkon mu, zabarin mu ya sake zaburo mana Dr. BK Al-Amin, wato malami masanin ilimin magungunan gargajiya, masani na warakar cututtuka kala daban-daban. Cikin ikon Allah, cikin yardar Allah, a wannan mako ma za mu sake miƙa ƙoƙon baranmu da kuma tambayar mu ga malam a cikin wata kan wata cuta ita ma ta addabi al'umma, take kuma wahalar samar da magani. Mutane suke ta kai kawo, ake ta kai ruwa rana wajen ganin yadda za a yi a samu warakar wannan cuta. Ba kowace cuta bace illa typhoid. Shin malam, jama'a za su so a yi musu bayani menene typhoid, sannan kuma yaya ake kamuwa da typhoid, sannan kuma yaya za a yi a samu maganin typhoid, domin tana ɗaya daga cikin cutukan da har lahira sukan kai mutum ba tare da an samu waraka ba. Malam, meye typhoid?
So a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. A dangane da abin da ya shafi ɓangaren cututtuka, daga cikin jerin cututtuka da muke tattaunawa a kai shine akwai abin da ya shafi ɓangaren shi typhoid. Wato shi typhoid muna kiransa alhuma atifiyya, wato ainihin da Larabci. Abin da yasa nake faɗansa saboda yana bamu dama ne wajen wato ainihin buhus, ko kuma in ce bincike da muke yi dangane da abin da ya shafi wato ainihin magunguna. To shi wannan typhoid ana samun sa ne daga cikin wata ƙwayar cuta da ake kiranta Salmonella typhi, wato bacteria ce wadda take da wato ainihin hatsari ƙwarai da gaske, wanda ana samun sa ne wato ainihin a cikin ruwa da muke sha. Saboda haka wato a koda yaushe, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Alma'u zamzam lima shuriba lahu", ma'ana yana amfani ne da abin da ka sha domin shi. Saboda haka ruwa dai babu sama da shi a daraja. Idan ka cire shi, abin da malamai ko masana suke faɗi shine ruwan rijiya. Aka ce rijiya, ruwan rijiya gaba dubu. A wasu malamai, wasu masana suna ganin ruwan rijiya ta ma fi a ce ruwan dutse, duk da cewar ana ɗan samun saɓani daga cikin masana. To amma yana daga cikin ruwa ne wanda suke da inganci. Bayan shi sai a samu ruwan da yake wato ainihin saukowa daga duwatsu, ma'ana abin da ake kira spring water. Bayan wannan kuma ana so ruwa da ya shafi wanda aka tona mai ruwan borehole, wanda aƙalla mita da aka tona ya kai mita 100. Galibi abu na gaba, idan aka je wato ainihin asibiti, akwai gwaje-gwaje da ake yi, musamman ma ana yin gwajin ɗin wato ainihin Widal. To amma sai dai Widal ɗin a ƙa'ida, wato ko su likitoci na zamani sun ga wannan bashi da inganci. Wannan Widal ɗin da ake yi, salmonella, za ga ana 1 over 40, 1 over 80, 1 over, za ga borderline, za ga positive. Galibi wannan ba a cika gane asalin haƙiƙanin wato ainihin ita wannan ƙwayan bacteria ɗin ba. Galibi in ba dai za a gwada shi da fitsari ko abin da ya shafi bayan gari, ma'ana a ɗau kashin mutum a iya gwaji ba, shine ake samun haƙiƙanin abin da yake wato ainihin jikin mutum, irin wannan bacteria na wannan Salmonella typhi ɗin ba. Saboda haka wa'innan su ne ababe da ake gwaji. Idan aka gwada aka ga cewar ga asalin adadi da yake jikin mutum positive, ya yake, ya yanayin yawan sa, to daga nan ne ake ɗaukan wato ainihin mataki a kayi. Saboda haka yana da hatsari ƙwarai da gaske, musamman ma gaskiya typhoid ɗin shi ma ba a ɗau mataki a kansa ba, wani sa'in ma yakan iya tsinka hanji gaskiya. Kun ga duk abin da aka ce zai tsinka ma hanji, kun ga abu ya zamanto yana da wato ainihin hatsari ƙwarai da gaske. To bayan wannan, wato yana kawo masifar ciwon kai. Bayan masifar ciwon kai ga kuma zazzaɓi. Yana da wani naci wadda za ka kamu da typhoid ka shekara kana fama da shi, shekara kana fama da shi.
Kuma galibi gaskiya magunguna wanda galibi ake amfani da shi, antibiotics ɗin nan, mafiya yawa, sorry to say, da yawa an riga da an siyasantar da shi, musamman ma magunguna na zamani. Kai tsaye gaskiya an siyasantar da shi. Da ko shi ɗin misali za a amfani da shi a ka'ida da kuma yadda yake, to sai ga ana ɗan samun sauƙi. Amma da yake mu masu bincike, ɗalibai masu bincike game da wato ainihin abubuwa na da ya danganci wato ainihin Islamic medicine, mukan yi ƙoƙari, mukan yi bincike dangane da abin da ya shafi mutum idan ya yi amfani da shi, abin da ya shafi sati 2 zuwa wata 1, da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wato ainihin za a iya wato ainihin samun waraka game da shi insha Allah.
Muna godiya matuƙa malam da wannan bayanai, kuma Allah ya sa mu amfana baki ɗaya. To malam, za dai mu roƙa ga yadda aka saba duk mako, a wannan makon ma muna ta roƙo cewar wace tsaraba aka zo mana da ita kamar yadda aka saba, domin masu kallo da kuma saurare su amfana.
Dangane da abin da ya shafi tsaraba na wannan sati, kamar yadda muka saba bayarwa, da izinin Allah wannan ba ƙaramin mafita ba ce idan dai za a yi amfani da shi, yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Wannan kuma mujarrabun ne, muna bayar da shi ne fi sabilillahi. Wato akwai abin da ake kiransa umbrella, jan umbrella. Idan aka samu shi ma adadi wanda zai iya kai gwangwan Peak Milk, adadin sa kada ya wuce haka. Sannan a samu wato ainihin saiwar rai ɗore, shi ma daidai ya bushe, amma duk bushewa muna faɗa ake busar da shi a inuwa saboda sinadaran. In akwai a bushe ma ba wani abu ba ne ba. Shi ma a samu daidai gwangwami guda. Sannan wato ainihin bayan saiwar da ita kanta rai ɗoren, ya zamanto an samu ita ma ganyen nata, wato ainihin shi ma gwangwami guda, kun ga uku kenan. Sannan abu na wato ainihin ƙarshe, sai a yi ƙoƙari a ɗan samu wato ainihin citta ɗan kaɗan haka wanda za a sa a ciki da kanamfari. Wato idan aka yi, sai a samu jar kanwa kaɗan, shi ma sai a sa shi. Citta da kanamfari ko da cokali ɗaya aka samu ba laifi. Sai mutum ya mai da shi kamar shayi shi ma. Idan ya ɗebi teaspoon wato ainihin guda 3, sai ya tafasa shi da ruwa kofi 3. Idan ya tafasa shi da ruwa kofi 3, to da izinin Allah zai ke shan sa. Amma aƙalla shi typhoid da yake yana da wahalar sha'ani, aƙalla ka yi amfani da shi sati 2 zuwa wata 1, musamman ma wata 1 in yayi tsanani. In ko bai tsanani ba, aka yi shi sati 2 ma ya wadatar da izinin Allah. Wannan dai shine da insha Allah tsarabar mu na wannan mako din.
To malam, kamar yadda aka saba, idan har mutum yana da son ya mallaki garin maganin ko shi ainihin maganin, yakan iya samu a duk inda yake?
Eh, kamar yadda muka faɗa, akwai lambobin mu da za a gani. Idan ya mana magana ta WhatsApp ko yayi gwajin ne, yana iya tura mana. So insha Allah muna iya tura mai magani a duk inda yake da izinin Allah insha Allah.
To alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen bayanai da muka saurara daga bakin Dr. BK Al'amin, masanin ilimin magunguna na gargajiya. Muna kuma godiya da wannan fatawa, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallo, sai dai mu ce mu haɗu a wani makon domin jin wata garaɓasar, wata kuma kyautar daga bakin Dr. BK Al'amin. Muna godiya, sai mun sadu wani makon.